Ai ko ba zan taɓa gajiya da nuna muku ba, kawai ɗebo mun su, zuba mun su a cikin wani mazubi kamar yadda kuke gani. Ɗauko mun garurrukan magungunan nan duka masu sanya ni'ima na farko, ki zuzzuba mun su gabaki ɗaya, ku zuba mun su duka gabaki ɗaya, kowane kala ne, ku zuba mun shi domin ya bi jikinsu da sauran lemarsu a jiki. Idan an riga an zuba su kamar yadda kuke gani, ba wai ƙyale musu za a yi a zubara musu ido ba, za a mammotsa su ne duka, a goggoga musu duka gabaki ɗaya ciki da waje, a ɓata lokaci sosan gaske sai ya kasance magungunan sun shiga duk inda ake buƙata, saƙo da lungu, loko da loko, duka gabaki ɗaya ya kasance duk sun kama hannun juna, ya bi jikin naman kazar wannan ya shiga tsoka. Hakan ke da wuya za a ɗauko mun su a ɗora mun su bisa wuta ko kuma bisa garwashi wanda yake ba mai wuci galgal ba, yanda duk wani ɗanɗano na waɗannan garurrukan na magunguna za su shiga cikin jikin tsokar har jikin ƙasusuwansu duka gabaki ɗaya. Tare da filfitawa ko kuma bin su a hankali ana juya su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuke gani, gabaki ɗaya sai ya kasance duk wannan lema da ruwan magani wanda aka mammotsa musu duka a jikinsu, daman ruwan na jikinsu ne, sai ya kasance sun riga da sun bushe sun yi ƙanƙam, tare da lura kar su ƙwaƙƙone sosai sosan gaske. Kawai in suka ja ruwan jikinsu gabaki ɗaya,
ma'ana wannan magani ya riga ya bi cikin jikinsu gabaki ɗaya, duk sun riga sun bushe kamar yadda kuke gani. Sai mu ajiye su gefe guda, sai mu je mu nemo itatuwan ci da kazan mu kamar
kuka riga da kuka san su, na faɗe su tun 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 a baya. Idan muka zuba su sai mu wanke su tas
tare da cire duk wata ƙura wadda take jikinsu. Hakan ke da wuya za mu zuba musu ruwa, sai mu kawo tsanwanci da kazan mu mu zuba, sai mu kawo ɗan bashana shi ma mu zuba shi a ciki. Direct ba za mu ɗora su ba sai mun
tabbatar da cewa kowanne mun motsa shi duka gabaki ɗaya ya riga ya motsu, sai mu ɗora su bisa wuta. Kun gani har sun riga da sun tafarfasa sun yi daidai. Sai mu ɗauko tukunyar mu riƙa ɗauko wannan kaji namu duk mun yawan su, sai mu riƙa ɗora su ko kuma mu riƙa saka su ɗaya bayan ɗaya. Sai mu kawo ruwan da muka tace na magunguna, ma'ana na itatuwa, bayan maganin fa da aka sa musu fa. Sai mu kawo albasan mu kamar yadda kuke gani, sai mu kawo tsawon attarugun mu zuba. Hakan ke da wuya za mu zo mu ɗauko magin mu mai tauraro mu zuba, sai mu kawo korin mu isasshe mai ƙanshi shi ma mu zuba, sai mu kawo gar ko kuma loren ɗin mu mu zuba, mu zuba tafarnuwan mu da cittan mu ko da ba mu daka ta ba, sai mu kawo zi'itar ɗin mu mu zuba, sai mu kawo jan girkin mu ko da ƙwaya biyu ne, mu kawo gishirin mu mai ƙwaras ƙwaras, mu kawo markaɗaɗɗen tattasan mu wanda yake haɗe haɗe, mu kawo sauce mu zuba a ciki. Hakan ke da wuya za mu kawo ɗan mai ɗan madaidaici na gyaɗa ko kuma na zaitun ko na kwakwa idan muna da akwai, sai mu zuba. Tuni za mu ɗora bisa wuta, kun gani har ya riga ya fara. Kafin ka ce mi, hakan zai sa kuma daga ƙarshe a kawo farin ci da kaza, sannan kuma a sanya masa riɗi. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Saboda haka mu ba za mu riƙa ɓoye muku komai ba ma damar muna tare. Ni a Darakana ina godiya, Allah ya sa mu dace.